Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya nemi jami'ar Isra'ila su yi masa afuwa bisa kuskuren da ya ce ya aikata. Netanyahu ya bayyana cewa akwai wasu matakai da bai ɗauka da wuri ba, wanda hakan ya taimaka wajen tsananta rikicin da ake ciki. Ya ce ya ɗauki alhakin wasu kurakurai tare da neman goyon bayan al'ummar Isra'ila don ci gaba da ƙoƙarin warware rikicin. A nan gida kuma, mataimakin shugaban Majalisar Dattawa Barau I. Jibrin ya yi kira ga hukumomin tsaro su bi diddigin 'yan bindigar da ke addabar ƙauyukan Tsanyawa da Shanono a jihar Kano. Ya ce ya dace jami'an tsaro su tashi tsaye domin kawo ƙarshen hare-haren da ke jefa rayukan al'umma cikin fargaba. Sanatan ya ƙara da cewa babu wani ci gaba da za a samu idan tsaro bai tabbata ba, don haka ya buƙaci gaggawar ɗaukar mataki. A ƙasar Turkiyya kuwa, jirgin yaƙin su na farko maras matuƙi, Bayraktar, ya kafa sabon tarihi a ƙasar duniyar jiragen sama. Jirgin ya zama na farko a duniya maras matuƙi da ya harba makami mai linzami kai tsaye kan wani jirgi a sararin samaniya yayin wani atisaye. Masana sun bayyana wannan ci gaba ne a matsayin wani babban sauyi da zai canza yanayin aiki da fasahar tsaro a duniya. Waɗannan su ne takaitattun labaran da kuka samu daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni Rahma Kabir Ibrahim. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai.